Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 49. Hamid cikin garin Bauchi ya koma, ya samu hotel ya kama ɗaki tare da yin oda na food. Bayan ya gabatar da sallar isha'i, ya zauna cin abincin. Sai dai bai iya cin abincin kirki ba. Ya ture ya dafe kansa da ke masa ciwo. Yana aka kira Labiba ya shigo wayarsa. Ɗauka ya tare da saita voice ɗinsa cike da kulawa ya ce, "My dear, ya daren da su Umma?" Umma da yara lafiya lau, kefa? Da sauƙi kam. Ya salam, me ke damun ki? Ciwon mara. Duk yinin yau na kasa cin komai sai abu mai ruwa kawai, kuma hakan bai gamsar da ni ba sam. Sorry, zaki samu lafiya. Ai na ɗan lokaci ne. Haka ne, amma ina mamakin da har yanzu bai yi min sauƙi ba. Dubi da an ce mata da yawa da sun yi aure suke rabuwa da ciwon mara yayin period. Ya danganta da yanayin mutum, amma ciwon mara yana kaiwa wata har zuwa sadda za ta haihu, wata ma har bayan haihuwa tana fama da shi. Allah ya ba mu lafiya mai ɗorewa. Amin. To ya garin Bauchi? Alhamdulillahi. Honey, shine tunda kuka tafi baka neme ni ba, sai da na gaji na kira ka? A yi min afuwa dear. A dole na yi tunda dai mijina na gaban Baby Ruma. Yanzu haka maganar da muke yi, Baby Ruma na can garin Alkaleri, ni kuma ina cikin Bauchi, zaune a hotel room, duk kewarki ya dame ni. Kai honey, wai kewa ta ya dame ka? Alhalin ko gida ba wani damuwa kai da kula ni ba. Oh, haka kika ce? Yes. Tam shikenan. Idan na dawo zaki maimaita a gabana ai. Sorry my honey, wasa nake maka. Ta ambata cikin dariya. Ki dai jira dawowa na, za mu haɗu da kyau. Kuma na ji kukan shagwaɓar nan double zan yi sau double. Wayyo mami, kin gansa ko? Dariya ƙyalƙyale da shi tana taya sa sosai. Suka sha fira mai cike da raha. Hakan ya ɗauke masa hankali game da lamarin Ruma. A ƙarshe suka yi sallama cike da mararin juna. Rungume wayar ya saman ƙirjinsa. Aure babbar ni'ima ce, da a ce bana da Labiba, da haka zan kasance cikin ƙunci. Kai, Allah ya saka wa abokanan rayuwa da alkhairi. Amin. Ya ambata cikin shafo bead nasa yana mai jin tunanin Ruma na son dawo masa ziyara, yana son kawo masa ziyara. Juyi a saman gadon ya koma kife da ciki, ya rungume filo a cikin son korar tunanin. Ganin ya kasa sai ya sako ya shige bathroom. Wanka ya yi tare da ɗauro alwala ya hau saman madaidaiciyar rug. Ya soma jero sallar nafila. Raka'a huɗu ya sallame tare da zama, ya buɗe application na Alƙur'ani, ya shiga soma karantawa daga kan Suratul Yunus. Tun yana jin aman sautin muryar Ruma cikin firarsu na kan hanya har sautin karatun ya disa shi komi ya zamo hasken Ƙur'ani kaɗai ke haska ruhinsa. Cike da kuzari ya ci gaba da karatun yana motsa kai na samun natsuwa. Sai ƙarfe 2 saura ya ji idanunsa sun yi masa nauyi. Ya shafi addu'ar ya kwanta zuciyarsa wasai. Aliyu ko da ya fito wurin Baffa Umar ya isa. Sun jima suna tattauna abin da ya kawo shi sannan ya masa sallama ya nufi inda ya san zai samu Hamid. Duk da bai ga motarsa a waje ba, amma bai kawo a ransa cewa ya bar garin Alkalere ba. Abi ya samu a barandar ɗaya daga cikin ɗakunan wanda Momi ta gina akan idan su Hamid sun zo su riƙa sauka. Gini yana wajen babban gida ne, sai kuma wurin ya zama wurin saukar duk wani baƙo namiji ko samarin gida waɗanda ke wani garin suna karatu. Sai aka ƙayata wurin cikin ginin zamani, ɗakuna uku ne suka yi cycle mai burgewa, duk ciki ɗaya da toilet a ciki, amma ɗakin mai babba ne wanda ke ɗauke da babban katifa da doguwar kushin. Barka da warhaka Alhaji. Aliyu ya ce da Abi cikin girmamawa, barkan mu samari. Zama ya gefensu suka sake gaisawa sannan ya nemi ganin Hamid. Abi ya sanar masa bai iso ba tukunna. Sun jima a wurin suna fira musamman kan lamarin tsaro a Najeriya. Har misalin ƙarfe 11 ba su ji ɗuriyar Hamid ba. Sai Abi ya nemi da Aliyu ya shigo su kwana tare. Hakan kuwa aka yi. Suka yi shirin bacci, Aliyu ya kwanta saman doguwar kushin, Abi kuma ya hau saman katifa. Babu jimawa bacci ya ɗauke Abi, yayin da Aliyu hakan ya gagara samuwa gare sa. Ba komai ke nukurkusar shi ba, sai son gano manufar Hamid akan Ruma, wacce miƙin ƙaunarta ya kuma taso masa haiƙan. Ya kusan ƙarfe 1 idanunsa biyu kafin barci ya ziyarce sa. A gefen Ruma kuwa tunda Mami ta hana ta fita ta koma gefe ta soke kai tsakanin laps nata. Tana ta jan hanci bisa alamu kuka take yi. Amma cikin Momi da Mami babu wanda ya kula da lamarinta, duk kuwa da kukan nata na taɓa zuciyarsu. Little ce ta ja hannunta suka fice zuwa ɗakin da za su kwana. Sister, ki sanyaya wa zuciyarki salama. Ki daina wannan kukan, dan ban ga abin da kalaman Mami yayi ba da zaki ta kuka.
Ni ba kalaman mami nake yi wa kuka ba. Kawai ina nazarin abin da na yi wa uncle ne yanzu ya sanja min. Sister kenan, kina da abin mamaki. Me na yi na abin mamakin? Nothing, but ga shawara ko zai amfane ki. Ina sauraron ki. A gani na ki fice lamarin uncle tunda kin ce babu soyayya tsakaninku. Ko ma da shi, ni dai a shawarata da kin maida lamarinsa gefe kin fuskanci wanda ke gabanki. In banda ma na son ɓatawa kai lokaci, ina wanda bai kammala secondary ba da ɗorawa kai soyayya. Little, ni fa ba soyayya nake ba. To wannan kukan na me idan ba na masoya ba? Ki yarda zuciyata ba son kowa cikinta. To na ji, amma ban yarda ba domin ko makaho ya shafi fuskarki zai gano ƙaunar uncle ɗinki. Na shiga uku Little, har da sharri kuma na rasa wanda zan ƙaunata sai mijin wata. Gaskiya kin same ni da kyau, amma babu komai, zan rama soon. Dariya Little ta sanya yarinyar da za su kwana ɗakin ta na taya ta domin tana zaune a gefe ne tana sauraron firar. Da gaske Ruma, ki yi karatun ta natsu, kada ki zo ki kamu da ciwon soyayya mai wuyar magani, dan har yanzu ba a samo likitar maganin cutar so ba. Allah Little zaki sani idan baki kiyaye danganta ni da soyayya ba. Sorry, tuba nake yi Aunty Ruma. Murmushi tai, daga nan Little ta soma mata fira wanda ya taimaka wurin mantar da ita lamarin Hamid. Da gari ya waye cikin shirin tafiya suka tashi, amma har suka kammala shiryawa Hamid bai iso ba. Aliyu ya yi amfani da damar ya ja Ruma suka fice, suka zauna a ƙasar bishiya wanda ke nesa da gida. Sai fira yake mata, ta natsu cikin sauraron sa, domin firar na shigarta wanda yake mata akan ma'anar ƙauna tare da tarin yawan wanda yake mata. A hirar ne ta gano shine wanda yake kiran ta kwanaki da baƙon lamba take ƙin ɗauka. Sam ba su ji hon ɗin motarsa ba, sai ganin tsayawarsa suka yi dab da su. Ruma ta miƙe a hanzarce za ta bar wurin. Aliyu ya sauro riƙo tsintsiyar hannunta. Kallon fuskarsa ta ya haɗe rai sai abin ya ɓata dariya. Ki min dariya da kyau kafin ni ma na so mai yi maki. Ya ambata babu ɗigon wasa a fuskarsa. Please, ka sake ni kada uncle ya hukunta ni a garin mutane. Hakan nake son gani, kin ga daga nan kowa zai gano manufarsa a kanki. Kada ka yi min haka, Uncle Aliyu, domin Uncle Hamid wani sashe ne na rayuwata. Yin amfani da ni don ganin ka ɓata masa tamkar ka sanya ni aikata babban laifi ne a gare sa. Da haka ka sake ni saboda kiyaye dokokin Islama, sannan na gode da ƙauna, amma ina mai baka haƙuri dan ba yanzu zan yi aure ba. Aƙalla zan ɗauki kamar shekaru 5 nan gaba kafin in soma maganar aure. Shikenan Ruma, kalamanki na faɗar gaskiya sun wadaci ƙirjina. Allah ya sada mu da khairan. Idan lokacin yayi ina da rabon aurenki, za ki gani gare ki, ko da kuwa na mallaki wata matar ce. Murmushi ta sakar mashi tana saukewa motar Hamid kallon gefen ido, wanda tun da ya fakin bai fito ba. Ruma ba ta auren mijin wata, ta ambata cikin jin siririyar dariya. Hannunta zai sake kamawa ta gwabce ta nufi wurin motar Hamid. Ya biyo ta ta buɗe ƙofar kusa da direba ta shige da sauri ta kulle tana ci gaba da yi masa dariya. Nokin ya a gefen da Hamid yake zaune, sauke gilas ya fuskarsa babu yabo babu fallasa. Hannu Aliyu ya miƙa masa suka yi musabaha. Doctor, sai ka gudu zuwa cikin birni ka bar Alhaji da zaman jiran ka ko? Soja kenan. Yanzu ai ga na dawo ko? Sai ka hanzarta isa domin duk sun shirya isowarka suke tsimaye. Okay, shiga mu ƙarasa to. No, je ka. Jika ku fito, ina nan dan ni ma yanzu nake son wucewa. Alright. Ya kunna motar suka yi gaba, Aliyu ya raka su da idanu, hannayensa soke cikin aljihun wandonsa. Good morning, my uncle. Ba tare da ya dube ta ba ya amsa, morning, how are you? Lafiya lau. Good. Da Allah uncle ka yi haƙuri. Me kike yi min da kike bani haƙuri? Babu komai. To me dalilin cewa na yi haƙurin? Gani ne kamar ina ɓata maka rai. Kuma ni ban san abin da nake aikata maka ba, shine nake neman afuwarka akai. Bai ki min komai ba bebin daddy. Uncle, to me yasa da na so yi ma wasa sai ka mai da shi da gaske, ka so ma tsare gida kana yi min tsawa? Ni ban san ina yi miki hakan ba. Uncle, ko dai ka daina suna ne? Kin manta babu so tsakaninmu sai ƙauna da shakuwa. Ita ma yanzu kin ce ta sanja na ban mamaki. Shiru tana auna zancensa a mizanin hankali. Murmushinsa ya sa ta dube sa har lokacin bai kalle ta ba. Ita ma murmushin ta yi mai mai sauti. Me ya faru? Nothing. Okay. Daga nan babu wanda ya sake magana har suka iso ƙofar gida. A tare suka shiga inda suka samu su Momi zaune a tsakar gida tare da matan gida suna fira cike da sakewa. Sunkuyawa ya gaisar da su sannan miƙe yana kallon Momi.
Cikin langabar da kai ya ce, "Momi, afwan da zaman jira na, wallahi barci ne ya ɗauke ni, shi yasa na iso a makare." "Babu komai, da fatan ka iso lafiya." "Lafiya lau, Momi." "To yayi." Momi ta sallami kowa na gidan da alkhairi da ta saba yi musu, suna ta godiya. Shi ma Abi ya dunƙula kuɗi mai yawa ya bawa Baffa Umaru, ya ce su raba. Sai godiya suke masu, suka rako su har waje, sai da suka ga tashin su. Sannan matan suka koma ciki. Akan hanyar fita garin Alkalere suka haɗu da Aliyu cikin motarsa. Da alama isowarsa kenan yake jira. Abi ne da ya tsaya ya sa Hamid tsayawa ba don ya so ba. Aliyu ya iso inda Ruma ke zaune gaban motar Hamid. Ya ajiye mata leda a jiki, sannan yi wa Momi fatar sauka lafiya. Ya miƙa wa Hamid hannu cikin cewa, "Sai gani na biyu." Bai jira amsawarsa ba ya koma wurin Abi, sun jima suna magana, a ƙarshe suka yi sallama. "Momi, Uncle Aliyu na da kirki, gashi da ban dariya tamkar ba soja ba. Haka kowa ke faɗa. Gashi shi kaɗai mamansa ta haifa, sannan ya ƙi yin aure, ga shekarunsa na kuma ja baya domin ya girma Mahmud." "Kai, ashe yayar Uncle Hamid ne?" Ta maganar cikin kallon Hamid ɗin. "Kin ganki da iya neman magana? To i, yayana ne, sai aka ce me?" "Babu." "Oh, ca nake zaki ce na soma kiransa da ya Aliyu ne tunda kin laƙa masa uncle." Dariya ta sanya ta juyo ta kalli Momi wacce ke murmushi. Ta ce, "Momi, a tunda shi ma ƙaninki ne, ai ban yi laifin kiransa da uncle ba ko?" "Eh, baki yi ba. Amma yanzu ki saurari abin da babanki Hamid zai zartar akan haka, sai ki bi." "To Momi na." "Uncle, ba ni sunar da zan kira sa wanda kake ganin ya fi dacewa da shi." "Aliyu kai tsaye nake son jin kina kiransa da shi domin uncle ya yi masa girma. Ko in ce masa ya Aliyu?" "Aliyu za ki kira shi na ce." "To uncle, hakan za a yi. Amini na Aliyu na amini na manya mai ba wa ɗiyarsa umarni ba ko min kara. Momi, za mu yi magana da ke, amma ni ban san kina cewa Ruma ɗiyata ce." "To ai gani nai abin da uba ke wa ɗiyarsa haka kake yi min da dota. Kaga kenan babu laifi akan baka matsayin tunda shi kake burin zama." Bai amsa ba saboda ya gano magana take sakar masa, sai ya ji duk ya muzanta don bai saba jin hakan daga gare ta ba. Duk da hakan bai jin zai saurara wa Ruma akan kula samari, alhalin gashi a gefe yana azabtuwa da ƙaunarta. Sai ya ji dama a ce tun wancan lokacin ya amince da shawarar Momi an ɗaura musu aure, da yanzu bai fuskanci halin da yake ciki ba. "La Momi, kalli zobe mai kyau." Maganar ta yasa shi kallon ledar da Aliyu ya bata. "Kin gode kam." Momi ta furta a taƙaice. "Uncle yana da kyau ko?" "Eh, amma kada ki sanya. Kawo ni ajiye maki." Ba don taso ba, ta miƙa masa ya tura cikin loka. "Ina alfahari da hakan, amini na." Momi ta ambata cikin dariya. Murmushi ya saki mai sauti yayin da Ruma ta tsuke baki ta kulle ido. Sun iso garin Gombe lafiya, Abi ke gaba, Mami na nuna masa hanya. Dan shi ma wannan ne zuwarsa na farko. Ita kuma zuwanta na biyu kenan, amma ta sanar masa da suna tafe tun shekaran jiya. Da haka sun san da zuwar nasu a yau. Unguwar da ka shiga ka san na Fulani ne. Gidan da suka isa ya fi dukkan gidajen unguwar girma, gashi ɗauke da tambarin sarauta. Fitowa suka yi, Hamid na bin rantsatsin motocin da ke zube a ƙofar gida da kallo. Yana ayyana duniyar da mutanen gidan suka mallaka, domin ko gine-ginen cikin gidan da ke hangowa ya san sun iso babban gida, ko ya kira sa da masarauta. Mami ce a gaba, suna biye da ita har zuwa bakin babban falon saukar baƙi na gida, wanda wani matashi saurayi ya masa jagora kamar yadda aka turo shi daga cikin gida. Suna shiga idanun jama'ar falon maza da mata yayo kansu, domin baki ɗaya zuri'ar gidan na nesa da na kusa aka tara don su haɗu da Mami tare da iyalanta, domin wancan zuwar da ta yi ba kowa ne ya ganta ba. Haka an haɗa taron da babu biyu ne ɗaya ganin Mami da kuma ɗan uwansu Muhammad Nasir, wanda ya bar gida sama da shekaru 25, shi ma yanzu ya waiwayi gida. "Beauty." Abid ya kira Ruma da ƙarfi, ta kalle sa baki buɗe. "Diya Ruma, ke ce a mahaifata?" Rauda ta furta daga inda take tsaye. Idanu waje Ruma ke kallon ta yayin da Hamid ya shiga dogon tunani na dalilin bayyanar Abid a cikin wannan zuri'a masu cike da haiba. "Da alama zan iya rasa mai Ruma," ya furta a cikin ransa. Ja da baya zai fice, Mami ta riƙo hannunsa. Kallonta ya cikin karaya ta girgiza masa kai. Sai ƙasa da murya yadda sai shi da ita ne za su ji Abin da za ta faɗa. Baby Ruma taka ce, don haka ka nutsu, ban san wannan raunin da nake hangowa a cikin idanuwarka, don kada ya yi wa zuciyarka illa, ka sadaukar da ƙaunarta ga wanda bai san waye ita ba. Gyaɗa kai ya cike da ƙwarin gwiwa, ya sauke dubansa kan Ruma wacce ke rungume da Rauda, ya saki murmushi ya furta, "Na gode, Mami." Mention Nordiya, mu shiga ka samu wurin zama. Duk wuri aka ba su suka zauna, inda Hamid ya nufi wurin da Abid yake ya zauna, suka tsira wa juna idanu cike da magana a zukatansu, amma babu wanda ya yi yunƙurin furtawa. Gaisar da juna aka soma tare da nuna murnar haɗuwarsu a matsayin dangin juna. Bayan lafawar hayaniya, Ardo Abdulsalam ya miƙe tsaye ya gyara murya, hankula suka dawo kansa, ya soma magana cikin Hausarsa ta Fulani. To masu saurare, a nan.